Allah ya sa su mata fyaɗe, Allah sa su kashe ta.
Kai bidiyo ka nuna wa matan TikTok cikakkiyar zalmalulinka tana tashi.
Allah ya sa wanda suka sace uwar Rarara su kashe ta, cewar Sarkin Mata. G-Fresh zai bidiyo tsirara, in ji Khadija Mai Bakin Kiss. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Sarkin Mata dai ya yi wani faifan bidiyo inda ya nuna jin daɗi da murna kan kama uwar Rarara da aka yi, wato sace ta kenan. Wasu 'yan bindiga dai a kwana 3 da suka gabata sun kwamashe uwar Rarara, inda a halin yanzu suka tattare ta suka yi daji da ita, ba a san halin da take ciki ba. To tun bayan shagalin da 'yan TikTok suka haɗa kan kama uwar Rarara, wato sace ta, shi dai wannan bawan Allah mai suna Sarkin Mata ya yi ta bidiyoyi kala-kala, wanda bidiyon yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka tada husumiya da kuma rikici a TikTok. A cikin bidiyoyin dai akwai wanda muka ɗauko inda yake cewa Allah ya sa su kama da su waɗanda suka kama uwar Rararan su kashe ta ko kuma su mata fyaɗe da sauran wasu munanan abubuwa. To ya kuke gani da kuma ra'ayinku kan wannan abin da Sarkin Mata ya faɗa? Amma kafin nan yanzu ga bidiyon, sai ku ji daga bakin Sarkin Mata yadda ya wannan furici. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Allah ya sa kar a sake ta, Allah ya sa su mata fyaɗe, Allah sa su kashe ta. Bello Turji, idan ma ba kai ka ɗauke ta ba, mun san kana da alaƙa da waɗanda suka sace ta. Don Allah da mu haɗa kuɗi a riƙe ta. Kowa na faɗan albarkacin bakin shi, Arewa na godiya. Wallahi ba wanda yake murna a 'yan Arewa. Duk waɗanda suke fitowa suke posting, suke ihu, suke murna, wallahi ba har zuciyansu ba ne. Kawai suna mocking ne domin shi ma ya ji zafi, ya ji raɗaɗi lokacin da ake kashe mutane a Zamfara, Sokoto, Katsina da wasu yanki-yankin ƙauye. Aka fito aka ce muna da tsaro, aka fito aka ce muna godiya. Don haka su ma idan wa'innan yankin sun fito suna ihu, suna murna, wallahi tallahi ba har zuciyansu ba ne, baƙin cikin wannan lokacin suke tunawa. Ba wanda zai fito irin wannan jarabawan ya shafi wani a ce wai ya fito ya yi murna, wallahi babu. Muna cikin bala'i, muna cikin yunwa, matsanancin rayuwa. Wallahi tallahi ba wanda zai yi murna da abubuwan sace-sacen da ake yi a Arewa. A ɗauke mai ciki, a ɗauke tsohuwa, a ɗauke yarinya budurwa, a ɗauke baba, a ɗauke mama, amma yara fyaɗe. Ba wanda zai yi murna. Idan ka san abun da zai faru yau, ba wanda, nobody is safe, ba wanda yake nan wai shi ya a tsare ke a Arewa. Wallahi a tsakiyan gidanka da a zo a ɗauke ka. Ba wanda yake murna. Mutane kawai suna mocking ne, suna mocking ne, amma ba murna har cikinsu suke yi ba. Wasu suka ce idan jifa ya tsallake kanka ya faɗa kan uban kowa. Yanzu ai kaga kowa ya fito yana magana, kowa ya fito yana magana. Lokacin da muke ɗaga fefa har ce mana ake mahaukataye, ake ce mana wai mu ba mu da hankali, wai fefar banza, fefar wofi, mu bara mu ɗaga fefa ba. Duk irin wannan abubuwan da ana haɗa kai, da ana haɗa kai, duk da ba a kai wannan abun ba. A zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, da Krista da Musulmi da pagan da ɗan Izala da ɗan ɗarika da kowa, da mai addini da mara addini. Yanzu sai a ce a 'yan PDP suna murna, a 'yan Labour suna murna dan an sace wani, 'yan kaza suna murna. Kun ga irin abubuwan da a ce da mu haɗa kanmu, ba ruwanka da PDP, APC, Labour, kowa ya zo a haɗa kai a san menene mafita. Amma ba wanda da a sace, wallahi ko sauran Arewa aka kidnapping bara mu yi murna ba. Ko sauran Arewa ne aka kidnapping bara mu yi murna ba. Wallahi bara mu yi murna ba. Muna baƙin cikin abubuwan da yake faruwa a Arewa, kuma kowa ya san mu, sai dai mu mutu in dai akan Arewa ne, akan talakawa. Wallahi talaka muna cikin baƙin ciki, muna cikin baƙin ciki in dai akan talaka ne. We are here for humanity, humanity first, humanity first. Musulmai da Krista a haɗa kai, humanity first.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Khadija Mai Bakin Kiss ta yi iƙirarin cewa G-Fresh ya kamata ya yi musu bidiyo ko kuma hoto tsirara domin su ga zarmalulinsa tana tashi ko ba ta tashi. A halin yanzu dai G-Fresh Kano State Material ya shiga husumiya rikici da Sadiya Haruna tun bayan da Sadiya Haruna ta masa tonon silili a wani hira da suka gudanar a gaban Stockroom. A halin yanzu dai gaban Talksroom sun tattare inda suka bayyana cewa lalle G-Fresh zalmalulinsa baya tashi, wanda hakan ne ya jawo rabuwar auren su da Sadiya Haruna. To ana cikin wannan rikici ne Khadija Mai Bakin Kiss ta tsoma baki, kun san gogiyar naku ba ta barin ta kwana. Lalle Khadija Mai Bakin Kiss dai ta tsoma baki kan wannan lamari, inda ta nemi da G-Fresh ya zo ya musu bidiyo tsirara domin su tabbatar da maganar da Sadiya Haruna ta faɗa ƙarya ne. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon da sai ku gani idon ku da Khadija Mai Bakin Kiss ta yi wannan furci, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A gurguje dai magana akan Sadiya Haruna, ta ce zalmalulin G-Fresh Alamin ba ta tashi. To ina so G-Fresh Alamin kai wa bidiyo ka nuna wa matan TikTok da mazan TikTok kai namiji ne, kai bidiyo ka nuna wa matan TikTok cikakkiyar zalmalulin ka tana tashi. Amma da ba ta tashi, ta ya za ta yi kyakkyawan aiki da kai da a baya? Yanzu kuma za ta ci moriyar ganga ta ya da ƙauranta a da yadda ka faɗa. To abin da nake so da ke Sadiya Haruna, ki daina ƙoƙarin tozarta mutum kina wulaƙanta shi. Kin yi wa ɗaya kin ce yana neman maza, na biyu kin ce zalmalulinsa ba ta tashi. To na biyun ina tunanin dan baka kika yi mai kika kulle da mukulli, duk inda ya je ba ta tashi ba in ba gurin ki ba. Kuma kin riga kin yi cancelling ɗin rayuwa da ke, kin sa ya sake ki, ya baki dubu, kin bashi 500,000. Wallahi Sadiya Haruna, ki guji duniya, ki guji bakin duniya. Wallahi duk ran da wannan abin na tozarta mutane da wulaƙanta mutane maza ya tashi tuntuɓar ki, wallahi sai kin yi mamakin yadda rayuwa za ta yi da ke. Shawara. Kai kuma G-Fresh, an ce zalmalulin ka bata tashi, kai bidiyo ka tabbatar da matan TikTok cewa kai namiji ne, ko da wata ta faɗo. Ka san kai dai na mata ne, yawa jiki din madara. Amma wallahi wallahi zalmalulin G-Fresh in je ko bata tashi idan baka kika yi mai. Kuma wallahi ki ji tsoron Allah, Sadiya Haruna, kafin Allah ya tashi kama ki. Wallahi taqillahi isma kunta. Ki ji tsoron Allah, Sadiya Haruna, a duk inda kika kasance. Wallahi wallahi ki ji tsoron Allah, ki daina tozarta namiji. Kin ga namiji dan kunama ne. Tun da Allah ya haɗa ki da ɗan tozarci daidai da ke, wallahi in yi miki wani tozarcin a media, wallahi sai kin yi da na sanin fara TikTok ke, sai kin yi da na sanin ma zuwan ki duniya. To da haka ki bi duniya a hankali, ba kyau tozarta mutum. Mutumin ne yana da haƙuri, kin mai nema kike ki kai shi kwano. Karfaki tunanin kuma me zai fito daga bakin sa wata ranar da kika kai shi kwano, wanda ake ce kina shari'a da shi, kuma shari'a ki ba ta amfana miki da komai ba, ya riga ya bata miki suna a duniya, yadda sunan ki ba zai gyaru ba. Shawara gare ki, Sadiya, wallahi.
Kai jama'a, ba wani uwa uwa ce. Su mutanen da suka rasa nasu iyayen fin su yayi. Wasu an kashe musu iyaye, wasu shekara 5 har yau ba su ga nasu iyayen ba. Wani matar shi da ciki, wani kannan shi, wani 'ya'yan shi, fin su yayi. Da ku zo kuna cewa wai uwa uwa, dalla barni, fin su yayi, fin su yayi. Sai ku zo kuna cewa wai uwa uwa ce. Bari ku ji abin da wata ta ce jiya. Ta ce ta rantse da Allah, ma'aifiyarta yau shekara 5 ba a ganta ba, ma'aifinta da ƙaninta wallahi su ma an sace su, yanzu tare da yayarta take zama. Amma makwabcinsu jiya don neman suna har da saukan Alkur'ani, har da saukan Alkur'ani, tun da ya musu gaisuwa so ɗaya bai sake musu gaisuwa ba. Makwabci fa, ya bara ka ji baƙin ciki ba, kila ma ba a san da shi ba, amma ya fito ƙofar gida yana sadaka, ya kawo ana saukan Kur'ani. Kai mutane, mutane, komai bara ku yi dan Allah ba, komai bara ku yi dan Allah ba. Bara ku tabbatar mun ku masoya ba ne, sai kun ce a dawo da ma'aifiyar shi. Ku ba da ma'aifanku, ku ba da ma'aifanku, shine da ku tabbatar mun kuna kishi. Ha'a, mu fa ba ma murna, mu fa ba ma murna. Ni wallahi tallahi ko sauro, ko sauran arewa da a ɗauka, ni wallahi baran taɓa murna ba. Amma ni ina faɗa wa 'yan arewa ne, Komai idan da su yi, su yi gaskiya, su yi gaskiya, su ringa dubawa suna bin turba ta Allah da manzon shi.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa dai sarkin mata ya sha alwashi, ko kuma mu ce ya yi ikirari cewa yana fata Allah ya sa a kashe uwar Rarara wanda aka kama, wato kidnappers suka kama. Lalle wannan furici da sarkin mata yi ya tada husumiya sosai, domin kuwa jama'a da dama na ta cece kuce kan wannan lamari. Kana kun ji cewa G Fresh Kano State Material zai bidiyo tsirara a halin yanzu, inda ya biyo maganar Khadija Mai Bakin Kiss. Khadija Mai Bakin Kiss dai ta nemi G Fresh da ya karyata Sadiya Haruna ta hanyar yin bidiyo tsirara ko kuma hoto tsirara, yadda zai nuna musu zarmalulunsa na tashi ba wai baya tashi ba. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yanzu. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.